Me yasa Imam Hassan ya yarda shi ya yi sulhu da Muawiya saboda kar a zubar da jini, amma shi Imam Hussein alaihi salam shi bai yarda da ya sulhu da Yazidu ba? Daga cikin shubuhohi akwai wannan, wanda mun yi bayanin wannan shubuhar a wasu wurare, amma kila mai tambayan bai ji ba, saboda haka za mu iya bashi ansa. Ya yi kyau tukuna daga farawa da mai tambayan ya gane cewa Alhassan da Mu'awiya ne bai yi fada ba, shi kuma Alhussein da Yazidu ya yi, ba da Mu'awiya ba. Wannan mafara ce mai kyau, ko ya gane ko bai gane ba shi mai tambayar. Ba wai saboda kada a zubar da jini ne ba kawai Alhassan ya zama ya yi sulhu da Mu'awiya, saboda kafa hujja ne akan Mu'awiya, domin Alhassan ya sani akan cewa Mu'awiya ba zai cika alkawarin ba, kuma ba alkawarin ma da ya cika na sulhu din. Saboda in ka fahimta kai mai tambayar, dalilin da ya sa Mu'awiya yake faɗa da Hussein da Alhassan da ma dukkan gidan Annabi, kai ma da dukkan sahabbai masu daraja, ba wai kawai gidan Annabi kawai ba, abin da yasa yake gaba da dukkan sahabban manzan Allah gabaki da ka riƙe wannan daga gare ni, shi ne saboda yana so Yazid ya gaje shi. To matuƙar ɗaya daga cikin sinadarai bayan da za a yi a yadda Yazid ya gaje shi. In ka gane wannan sosai, to komai zai warware maka. Kuma daga nan wurin jabrun ya faro. Ka sani cewa a cikin tarihi dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gabaki ɗayansu ba su karɓi neman shawara da Muawiya yayi ba akan ya sanya Yazid ya zama wanda zai gaje shi bayan ya bar duniya. Dukkansu akan ijma'i suka ce mashi haka bai dace ba. To sai kashe gari bayan ya yi shawara da sunan, gobe da safe sai ya zo ce Allah ya nuna mashi a mafarki cewa Yazid ya gaje shi. Ok, yanzu kenan tun da Allah ne nuna mashi a mafarki, in ka ce a'a, da wa kake faɗa? Da Muawiya? Wannan shi ake ce mashi aljabru siyasi ko aljabru i'tiqadi ko historical determinism ko ideological determinism. Daga nan kaddara, wannan fassara kaddara da ma'anan jabru daga Muawiya ta faro, daga nan ta faro. Saboda haka dukkan wayanda Muawiya ya kashe domin wannan dalilin ne guda ɗaya, cewa yana ganin su barazana ne ga Yazid a wurin zama halifa. Wayanda suka fi zama mashi barazana su ne kafan Ahlul Bayt, Al-Hasan, Al-Husayn ila akhirih. Saboda ko lokacin da yayi sulhu din Muawiya ba yayi ba ne domin yana so ya cika, kuma daga ƙarshe ya yaga takardar ya ce tana ƙarƙashin kafar shi. Banda lokacin karanta maka tarihi a yanzu, tana ƙarƙashin kafar shi. To ɗaya kenan. Na biyu shi ne abin da ka nuna ka lura da shi daga farko, Alhassan abin da ya sa bai yaƙi da Mu'awiya ba shi ne saboda iltizami da mabadi'a da shara'a da akhlaqiyat ɗin addinin musulunci. Fassara wannan ita ce saboda shi mai imani ne, mai tsoron Allah, mai bin Allah, wanda bai bambantawa a suluk ɗin shi a waje tsakanin siyasa da addini. Wato da wata ibara daban, in yi alkawari yakan cika, kamar yadda mahaifin shi Imam Ali ya yi gabanin shi, kamar yadda kakan shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi gabanin Ali alaihi salam. Saboda haka, saboda wannan alkawarin da suka yi, Mu'awiya ya karya kafan. To sai ka tsammaci Alhassan ya karya shi ma?
Sai bai karya ba, sai iltizami da alkawarin. Saboda haka duk tsawon rayuwar Muawiya bai yaƙi ba. Ya so ya yi yaƙin daga farko kafin sulhu, to amma sai ya zama mabiyan shi sun gaji, saboda su ne mabiyan Ali wanda aka yi Jamal da su, aka yi Siffin da su, aka yi Nahrawan da su, suna da war fatigue. Ya so ya tashi ya yaƙi Muawiya kafin sulhu. Daga cikin dalilan sulhu akwai wannan, banda basata da simple minded da sazaja da komi da komi da malaman tarihi suka sajjala, akwai sun gaji da yaƙi. Akwai cewa yana so to wa'anda suka rage din yanzu bari ya tanaje su ya ba Hussein, saboda wa'anda suka yi yaƙi a Karbala su ne mabiyan Al-Hassan, bari ya yi dajin su sai ya ba Al-Hassan Al-Hussein ya yi shi a lokacin da ya dace, tunda yanzu ba zai yiwu ba. Daga cikin dalilan shine wannan. Saboda haka sai bai yaƙi Muawiya ba har da ƙarshe Muawiya ya kashe shi. Lokacin da Muawiya ya kashe Al-Hassan, Al-Hassan ne ya bar duniya kawai, ba Muawiya ba. Ban san ko ya gane ba mai tambayar. Wanda ya bar duniya mutum nawa ne? Mutum biyu ko mutum ɗaya? Mutum ɗaya ne ya bar duniya, sunan shi wa? Al-Hassan. Amma Muawiya na nan har yanzu. Saboda haka lokacin da Al-Hussein alaihi salam ya zama imam, wannan alkawarin Al-Hassan tare da Muawiya, matukan Muawiya na da rai, yana nan ko bai nan? Saboda haka Al-Hussein ya yaƙi Muawiya, kalla thumma alfu kalla. Amma ya yaƙi Hussein, ya yaƙi Yazid, bit ta'kid ya yaƙi Yazid. Me ba alkawari tsakanin shi da Yazid. Sannan babu da ƙari, Yazid ba sahabi ba ne daga cikin zaɓen manzon Allah.